أنا الذي سمتني أمي حيدرة.
Kwanaki 10 cikakku na yankan ƙauna suna kewaye da kibiyoyin da suke sakkowa kamar ruwan sama daga katangu masu ƙarfi na gidajen yaƙin Khaibar. A yanzu muna gaban ƙofar Na'im, inda wata ƙofa mai almara wacce aka yi ta da ƙarfe mai ƙarfi take tsaye. Ku yi tunanin wannan yanayin, manyan sahabbai bakwai da hannayensu waɗanda suka kayar da rundunoni, suka haɗa da kafaɗu tare da zuba dukkan ƙarfinsu domin su motsa wannan ƙofar. Sun tura ta, sun jata, gumi yana zuba a jikinsu yana sauka akan duwatsun katangar. Amma ƙofar tana tsaye daram gam kamar dutse, shiru ya mamaye gurin. Makiya da suke cikin wannan katangar suna dariya da izgili, suna tsammanar cewar sun samu wata kariya ne daga Allah. Sai amintacce kuma mai gaskiya, manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, faɗi wata kalma da ta girgiza ƙasa: "Gobe zan ba da tutar yaƙi ga wani mutum wanda yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son shi. Allah zai ba da nasara ta hannunsa." Da safe ƙura ta watse, sai ga Haidara Aliyu bin Abi Talib ya bayyana, ya take gaban tare da idanu masu ciwo amma zuciya mai ƙarfi kamar ƙarfe. Bai zo ya tura ƙofar kamar yadda sahabbai bakwai wa'incan suka yi ba, a'a, ya zo ne domin ya share labarin ta gaba ɗaya. Ta yaya mutum guda zai aikata abin da jarumai guda bakwai suka kasa? Ku shirya domin ku yi kallo, domin ba za mu rayu cikin labarin kawai ba, za mu bi daki-daki na wannan al'amari mai girma wanda hankula suka kasa ɗauka. A yau za mu kawo muku labarin zakin Allah mai rinjaye, Aliyu ɗan Abi Talib. Idan kun shirya, mu fara. A shekara 7 bayan hijira, Khaibar ba kawai gari bane, ta kasance ma'adanan makamai da kuma kafa shirye-shirye da kulle-kulle. Bayan sulhun Hudaybiya, musulmai sun samu damar mayar da hankali wajen fuskantar waɗanda suka kasance manyan masu tayar da fitina daga yankin Ahzab. Khaibar tana ɗauke da mayaka 10,000 daga cikin mafi tsananin jaruman Larabawa. Sun garkame kawunansu a cikin katangu takwas mafi ƙarfi a wancan zamanin. An gina waɗannan katangu a saman duwatsu, sannan an tanadar ma mayaƙan abincin da zai ishe su har na tsawon shekara guda. Ku yi tunanin wannan kalubalen, na ce ku yi tunani. Annabi Muhammad, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya fito da mayaka guda 1,400 kawai a bayan mayaka 10,000 da ke bayan tsoffin katangu masu ƙarfi. Munafukan garin Madina kuma suna hasashen cewa za a shafa musulmai baki ɗaya. Har ma wasu ƙauyawa daga cikin Larabawa suka fara cewar Muhammad yana tafiya ne kawai zuwa hallaka kansa. Sojojin Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun fara motsawa, kuma a hanya abubuwa sun faru wanda suke nuni da ƙarfin imani na gaske a gare su. Almunshid Amr dan Al-Akwa yana rera waƙoƙi don zabar da jama'a, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin sa da addu'ar rahama. Wannan ne yasa mafi yawan sahabbai suka fahimci cewar shahada na jiran da yawa daga cikin su a wannan tafiyar. Za a tafi, ba lallai a dawo ba. Musulmai sun isa Khaibar da dare, amma ba su kai hari ba. Annabi Muhammad, tsira da aminci tabbata a gare shi, ya jira har zuwa safiya, saboda addinin Musulunci addini ne na kyawawan halaye, ba a tayar da yara da mata da daddare idan suna bacci. Fitowar alfijir yake da wahala. Manoma na Khaibar sun fito da kayan su da kuma kayan aikin gona, sai suka tarar da rundunar Muhammad a gabansu sallallahu alaihi wasallam. Sai ihu, "Muhammad da sojoji!" A nan ne labarin ya fara. Idan kun shirya, ku biyo ni. Katanga ta farko ita ce katangar Na'im, wacce ita ce maballin Khaibar. Kibiyoyi suka fara sakkowa daga sama kamar ruwan sama. Wannan shine yaƙin mutum da mutum. A nan take makiya suka bayyana wani jarumin su guda ɗaya daga Khaibar wanda ke barazanan kai hari ga musulmai. Amr dan Al-Akwa ya mutu a wani fada na jarumta, wanda hakan ne yasa damuwa ya fara shiga cikin zukatar wasu musulman. Katangun Khaibar dai basu rushe ba, kuma ƙofa bata motsi. A nan ne Abubakar As-Siddiq ya ɗauki tutar yaƙi, ya buga, ya kwabza, amma ya dawo ba tare da buɗe wannan ƙofar ba. Bayan gumurzu ya kai gumurzu, a rana ta gaba Umar ibn Al-Khattab shi ma ya ɗauki wannan tuta ya jagoranci yaƙin, aka gwabza, sannan ya dawo shi ma ba tare da ya buɗe wannan ƙofar ba. Hikimar Allah tana shirye a filin wasa domin bayyana wani bawan Allah da aka yi wa alƙawarin nasara. Amma matsalar ita ce wannan mutum Aliyu dan Abi Talib bai iya buɗe idanuwansa ba saboda matsala na ciwon ido. To ta yaya zai jagoranci sojoji yayin da baya gani? Khaibar har yanzu tana tsaye, sa'annan sojoji suna jiran fitowar alfijir domin ganin wani mutum wanda Allah da manzansa suke so. Kowa yana tura kansa gaba, kowa yana mafarkin ya zama wanda zai samu wannan daraja. Har sai da Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, ya ce, "Ban taɓa son mulki ba sai a wannan ranar." Shi kuma manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce, "Ina Ali? Ina Ali yake?" Wannan amsar Ta zo da tausayawa. Ya Rasulullah, yana koke da idanunsa, bai ma iya ganin inda yake takawa. An kawo Aliyu ibn Abi Talib a hankali yayin da idanuwansa suka yi ja, yana ɗauke da ciwon ramu. A nan take Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yayi wani abin da annabawa ne kawai za su iya yi. Sai manzon Allah ya ce, "Ku tsarkake bakunanku da salati da sallamawa a kansa." Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a nan take ya shafa idanuwan Ali, ya roki Allah domin waraka. Tun daga wannan lokacin idanuwan Aliyu ibn Abi Talib suka samu waraka. Waraka tamkar babu wata ciwo da ta taɓa taɓa idansa. Ba ma idansa kawai ya warke ba, har ta ƙarfin jikinsa ya karu tamkar na mutane mayaka 1000. Daga nan manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya bashi tuta, sa'an nan ya mai wasiya guda ɗaya: "Ya Ali, wallahi idan Allah ya shirya da mutum guda ta sanadiyar ka, hakan ya fi alkhairi a gare ka fiye da samun dukkan ruwan alkhairi." Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya shiga gaba tare da tutar Islama tana shawagi a gabansa. Yayin da ya iso ƙofar katangar Na'im, Yahudawan da suke Kaibara sun gane cewar wannan mutumin na daban. Sun fito sun tarbe shi, sai ga wannan jarumin na Khaibar mai girma wanda yake ɗauke da hula mai ƙaho guda biyu, mutum mai ƙarfin gaske, ɗauke da mayafi na fata a jikinsa, yana riƙe da takobi tare da dunkulallen ƙiyayya a zuciyarsa. Sunansa Marhab, wanda ya sa Khaibar ta gane cewar shine kadai jarumi wanda ya kasance ƙwararre a yaƙi. Marhab ya yi tsammanin cewar zai mamaye zuciyar abokin hamayyarsa da tsoro, amma abun ba haka ba. Martani ne kamar walƙiya ya fito daga bakin Aliyu dan Abi Talib da cewar, "Ni ne wadda mahaifiyarsa take kira Haidara. Duk wanda yake baƙin ciki da ganina zai sha takobi mai kaifi." Ganin rashin tsoro a tattare da Ali, sai musulmai suka tsaya a bayansa. A nan take yaƙi ya fara tsakanin su. Bugun Marhab ya kasance bugu mai ƙarfin gaske har sai da ya sari Ali a hannu, amma Haidar bai ja da baya ba. A nan take Aliyu bin Abi Talib ya ɗaga takobinsa mai suna Zulfikar ya sauke.